Da ku ta cikin shirinmu na Ina Mafita da muke gabatar da shi a YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Muna fata ana ci gaba da bibiyar mu domin amfana da irin abubuwan da muke kawowa, kuma koyaushe muna muku tuni akan cewar a rinka subscribing, ana yin liking, kuma a yi sharing. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, to yau kamar yadda muka yi alkawari wancan karan kan cewar za mu duba abubuwan lura. Abin da za a lura da shi yayin son a karɓi haƙƙi.
Yawwa, wajen karɓa haƙƙi.
Waɗanne abubuwa ne?
Kai, wannan haƙƙi yana shan wahala. Wato a gidan aure da yawa aurarruka suna shiga wani yanayi don haƙƙi.
Gaskiya kam.
An tauyen haƙƙi, ba a biya min haƙƙi ko kuma kaza. To, akwai abubuwan lura. Mun rairayo wa masu sauraro a fuskar rairaya, muna sa ran kowa zai ba da ninkin haka. Menene abubuwan lura yayin neman haƙƙi a gidan aure? Ga abubuwa guda bakwai. Na ɗaya shine haƙƙi baya samuwa duka, saboda mai ba da haƙƙin ɗan adam ne. Allah ya halicci ɗan adam gajiyayye, wa khuliqal insanu da'ifa. Na biyu, kaucewa tsammanin warabbaka, premarital imagination. Kan kai aure an gaya ma kai ne oga, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Kan ki aure ya gaya miki ke ce rabin rayuwarsa, ke ce kaza, ke ce kaza. Wannan gangan ne, kamar requirement ne na shiga jami'a. Ana son credit 5 da JAMB, amma in ka shiga ba ruwan wani da JAMB ɗinka ko credit 5, amfanin su ya ƙare kan ka shiga. Daman dan su shigar da kai ne. Zantuttukan da kuka yi da mafarkin da yake kwakwalwarku kan aure ne. Bayan aure yanzu za ku gina wata rayuwar, ku ga wani haƙƙin ne zai samu. Abin lura na biyu kenan. Abin lura na uku, yanayin mai karɓar haƙƙin. Kai da za a bawa haƙƙin, kai da kake ganin haƙƙin naka ne, ka duba na cancanta. Wani ya kula wata zuƙeƙiyar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa, sai ta yankwana shi, ta yi mashi wulaƙanci, sai yake gaya mata baƙan magana, ya ce duk tsadar takalmi a ƙafa ake sa shi.
Sa shi ba?
Ita kuma sai ta ce amma kowa da daidai size ɗinsa.
Daidai size ɗinsa, gaskiya.
Sai ya gane ta takalmin dai a ƙafa za a sa, amma ƙafar ba ta kowa ba.
Ƙwarai da gaske. Ba ta kowa.
To, akwai haƙoƙin da an faɗa naku ne maza, amma kai ka san baka cancanci wannan haƙƙin ba a wannan lokacin, saboda ka yi wani abu da ya ɓarar. Sannan abu na huɗu, yanayin wanda zai ba da haƙƙin. Matarka shekarar ta 20, shekarar ka 45, amma kana so tunanin ta yi zama irin naka don ka ji daɗin rayuwa da ita. Ka ɗauko ta local don ka juya ta yadda kake so, kuma ka zo kana so ta yi tunanin civilized, wayayya. Haba malam, ka kalli yanayi. Daga cikin abubuwan akwai abubuwa guda biyar ko shida a ƙarƙashin wannan.
Daɗin ma sai mai yawa.
Ka kalli shekarun wanda za ka nemi haƙƙin agunsa da jinsinsa, namiji da girman kai da son isa, ke ko kina so sai ya karɓi laifinsa ya zama ƙasƙantacce. Sannan ki kalli wayewa, akwai wayayyen da kaza zai iya. Akwai ka aure ta saboda kyanta da iya wankanta da cin kuɗi da fuskarta take, kuma ka ce ta sa niƙabi a ranar farko, a rufe wannan kyan. Sannan akwai da rashin wayewar shi ma. Sannan akwai kuma tarbiyya. Akwai 'yar gidan da kai ka san in ka auro ta ka san me ka auro, abin da ka ɗan samu sai a gode. Akwai gidan da kuma kai ka sani in ka ce mata ta shiga fitsara don ta burge ka ba zai yiwu ba. Sannan abu na ƙarshe a ƙarƙashin wannan yanayin wanda zai ba da tarbiyyar shine ɗabi'a. Akwai namiji mai ɗabi'ar shiru, akwai mace mai ɗabi'ar surutu. To in an haɗu kin ga da ƙura.
Akwai
Ɗan Fulani ko wai babansa ya mutu, kawun shi ne ana masa jaje, yake cewa kai ai za a sha wahala a lahira.
To
Ga baffaye da ɗacin rai, ga wala kiri da kwakwa. Ya ce to
Lalle ka za a sha ɗacin rai.
Bai san a ranar ba ranar ɗacin rai ba.
Na, Babu, babu.
Abu na huɗu shine taka tsantsan da maganganun manazarta. Kada ka yadda wani ya tunzura ka a rediyo ko a kafafe irin wannan, haƙƙinka ne kaza, ai wacce ba ta yi kaza ba gara ka sauta. Wallahi yana gida da tasa bata wannan abin. Kada wanda ya tunzura ki, ai miji ba ɗan halal ba ne in bai kaza ba, ko da mahaifiyarki ce. In kika san yadda ta yi haƙuri da mahaifinku har ta girma haka, wallahi baki ɗaya bisa gomansa ba. So da haka mu yi taka tsantsan, kada mu ɗauki zigar manazarta. A lura, wani zai ce ai in kin iya girki zaman lafiya ke kam, yana baki labarin gidansa ne.
Sosai.
Shi a cici ne iyayen tauna. Idan an ma girki an warware matsalarsa. Wani mu'amala aure, wani tsafta, Kada ki ɗauka mijinki shi ma haka yake so.
Wani kwalliya.
So ai taka tsantsan da maganin manazarta. Sannan abu na shida ce, ina buƙatar haƙƙin. Akwai haƙoƙin da ba ma buƙata.
Akwai haƙƙoƙin da ba ma buƙata.
Kowa kuma ya san.
Ya sani.
Kawai sai dai neman rigima kawai.
Sai son zuciya. Akwai matar da aka taɓa ba mu labari, shekarar su 40 da wani abu da miji, wai sai ya ƙaro aure, wayan so take yi in yayi ni a can gidan bai samu fita ba, ita ma ta zo gidanta da 'ya'ya takwas da jikoki turmus. Kuna rayuwar ku cikin aminci, ke da 'ya'yanki da jikokinki, ki tattago shi yayi ta masifa, an zub da ruwa, an ajiye buta, ya hana ku sakat.
Can gidan hutu ne.
Akwai haƙoƙin da ba ma buƙatarsa.
Ba gaskiya.
Matar kawai ka tafi baka dawa da wuri, sai ka kai dare, ka ci wai sai ta zauna kar ta yi bacci, ta kai ƙarfe 1n dare, kuma ta riga ka tashi da asuba ta dafa ma ruwa.
Kar ta yi bacci, sai ta jira shi.
Da Allah, zaman ta kar ta yi bacci me zai ƙara ma?
Babu.
Gara ta yi baccin ta, ka dawo ka ɗan yi chatting ɗinka, ka ɗan yi wayarka, ka ɗan ka sace tana bacci.
Tana bacci.
Amma ka koma gida ka yi ido da ido da wata matsala, tunda ka ɗauki mata a matsayin matsala, kuma kai ka tilasta ta ta kai dare, ta kai tana zuba abinci, tana zuba maka miya a cikin kofin ruwa, bacci ne a kanta da gajiya. Saboda haka akwai haƙoƙin da ba ma buƙata. Sannan abu na bakwai shine, idan mun samu haƙƙin me zai faru? Akwai wacce muka je sulhun aure, wai ita so take mijin ya karɓi kuskurensa, ya yadda shi ma ya ba daidai ba. Daga ƙarshe dai da aka matsa miji ya ce gaskiya ya yi kuskure, amma ya sake ta. An karɓi haƙƙi, ina baɗi ba rai.
Subhanallah. To, kuma Ba rai shine.
Wallahi wata ta ce 'ya'yansu bakwai da miji, shekara 30 da wani abu da aure, sai ya zo ya ƙara aure, wai sai ta ga wai ya fi kula da amaryar, ta je ta tutsiye shi ko ta sa shi a gaba, ta ƙare mata tanadi, sai ya dinga ba ta haƙƙinta ita ma na ci da sha, tunda ya sayo amarya tare da 'yan yara, sai ya ce to haka ne, haka ne, to na sake ki.
Ai ka Yawa, ita ma sai To ba shi kenan ba, sai a ga ta siyan taliyar 'yan yara.
Ta ce yanzu kuma gashi biye-biye take wai ya bata ta zauna a gidan zaman 'ya'yanta.
'Ya'yanta.
Kina zaune da a gida kin bararraje, kowa yana zaman ki, 'ya'yan ma zaman ki suke da jikoki.
Sosai kuwa.
Yanzu kuma kin je garin nemo haƙƙin da baki tunanin me zai haifar miki ba, baki tunanin in na samu haƙƙin nan me zai faru ba. So da haka mu lura. Abu na bakwai kenan a gulasa a taƙaice shine abubuwa bakwai da za a lura da su gurin neman haƙƙi a gidan aure. Na farko shine mu sani haƙƙin baya samuwa gaba ɗaya saboda mai ba da haƙƙin ɗan adam ne, mace ce ko namiji. Sannan na biyu, a kaucewa tsammanin warar buka, sa rai da tsammani na cewar da ya min alƙawarin rayuwa har kika fasa, kika saba da iyayenki don kyan zancensa, to wannan tsammani ne, in kin je gidan aure daban. Sannan na uku, yanayin mai karɓar haƙƙin. Ba duka haƙƙi ne kowa ya cancanta ya same shi ba domin nasa ne. Sannan na huɗu, yanayin wanda zai ba da haƙƙin. Akwai haƙƙoƙin da wallahi waɗanda za su ba mu ba za su iya ba, ba su da ikon bayarwa. A halitta da ɗabi'a su ba su da ikon da za su iya ba da wannan haƙƙin da muke so. Sannan abu na huɗu, saboda za ki samu miji ba mai hankali ba, baya kiyaye sallah biyar, kin ce shi zai koya miki addini, ke kuma kin yi saukar Qur'ani.
Ƙwarai. To, ina.
Sannan abu na biyar, taka tsantsan da maganganun manazarta. Akwai mafiya yawan masu shirye-shirye maganganun su tunzurawa ne da ziga. Ki ga me na samu, in kin samu 50% ki gode wa Allah. Sannan na biyar, na shida da na bakwai, tambaya za ka yi wa kanka. Tambayoyi ne guda biyu da za ka yi wa kanka. Tambayoyin nan su ne, shin ina buƙatar wannan haƙƙin? Wannan haƙƙin da aka ce na ne, ina ma buƙatar sa?
Buƙatarsa.
Akwai haƙoƙin da baka buƙata a kai kasuwa.
Ba wallahi babu.
Lokaci ya kai wata ta ce wallahi gara 2,000 da mijin ya zo gidan ya zauna. An daɗe ba buƙatar sakiya.
Subhanallah. Ba shi ne.
So amma ta ce wai tunda ya ƙara aure sai ya dinga zuwa.
Sai ya dinga zuwa.
Sannan na bakwai da za mu yi wa kanmu tambaya, idan na samu haƙƙin me zai faru? Akwai haƙoƙin da in mun same su za su zama mana fitina. Waɗannan abubuwan guda bakwai da wasu ma da za ku so a hankalinku, ku dinga sawa, ku dinga lura da su gurin neman haƙƙi, kada ƙilu ta ja bau.
Ta ja bau, gaskiya.
Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu.
To ba ma fatan wannan ƙilu ɗin ta jawo mana bau insha Allah. To ma'aurata both maza da mata sai a rinka kula da wato yadda za a yi a nemi haƙƙi domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Za mu gintse shirin a nan a madadin Malam Abdulkadir Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kar a manta a yi subscribing, liking kuma a yi share. Ni Lami Sumaila Murtala nake mana fatan alkhairi.